Rahmatullah masu kallon mu, barkanmu da saduwa a sabon darasinmu da zan gabatar muku daga makarantar Hassan English College, makarantar da ke koya muku yadda za ku yi magana da Turanci, rubutu da shi ko kuma karanta shi, tare kuma da koya muku abin da ya shafi Larabci da kuma kwamfuta. A yau darasin namu zai tattauna ne akan furucin Turanci, wato pronunciation practice. Yaya ake furta Turanci? Shin kamar Hausa ne ko kamar sauran harsuna ne? A'a, a cikin harafan Turanci ana farawa da harafin A, wanda shi harafin A yakan zo da wannan sautin nasa a cikin kalmomin Turanci, wani lokacin kuma da A, wani lokacin da E, wani lokacin da O, wani lokacin da A, wani lokacin ma silent, ma'ana sai a ji ga harafin a rubutu amma kuma ba a faɗansa. To, a yau ga ɗaya daga ciki, shine letter A as A sound, yadda ake furta letter A da sautin A a wasu kalmomin. Wannan alamar ita ce ta nuna mana yadda ake furta ta da sautin A. Misali, man, mat, dad, daddy, absent, cap, cat, flat, hat, head, fat, pat, flat, flat. Daga waɗannan kalmomin za mu fuskanci cewar ita A wato tana zuwa da wannan sautin alphabet na A, amma kuma a cikin wasu kalmomin tana iya zuwa da wannan mai A sound. Wannan abin da ke gaban wannan kalmar shi ke koya mana yadda ake furta wannan kalmar a dictionary, wannan kuma yadda ake rubuta ta. Domin wannan harafan su ne da muke gani a rubutu yau da gobe. Amma abin da ke cikin nan shi ke koya maka yadda ake furta kalmar. To, a nan muna da M a nan a waje, nan kuma mu, mu. To, nan wannan alamar tana nufin wato wannan A ɗin mai A sound, tunda mun san A sound ne wannan. Wannan N a waje, nan kuma N sound. Kamar nan mu zai zama M a nan, nan kuma mu, sai ka ce map tana madadin A ɗin nan. Sai kuma T a nan waje, nan kuma T, sai a ce mat. In ka haɗa abin da ke cikin nan, wato abin da ake kira transcription a Turanci, ka faɗi sautinka daidai kenan, ka faɗe shi daidai, to ka faɗi sautin kalmar daidai. Saɓanin ka yi tunanin cewar baƙaƙen za ka haɗa ka furta, wanda shi Turanci yadda ake furta shi daban, yadda kuma ake karanta shi, ake rubuta shi daban. Sunana Umar Hassan, daraktan makarantar Hassan English College. Ku biyo ni a tashata ta Hassan English College, tashar da muke kawo muku darussuka daban-daban na Turanci. Ka yi.